To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu sauraron mu a wannan ƙasa ta Najeriya mai albarka. Duka wanda yake cikin tsanani, Allah ka buɗa masa, domin kai ne isasshe a inda ka isa. Allah, kai ne wa huwa yud'imu wa la yud'am. Allah, kai ne kake ci da bayinka, babu wanda yake ci da su. Sannan kai ne wa huwa yujiru wa la yujaru alaihi. Eh, Allah shi ne shi kaɗai yake da wannan girman, da wannan isas, da wannan martabas. Shi ne yake, shi ne musawwiru, shi yake juya abu kuma yadda ya so. To saboda haka a ɗabi'a tana daga cikin abubuwan da muke ta faɗa muku. Ɗan uwana, ‘yar uwata, ku saurari fa, wannan abu ba ɗan ƙararrami ba ne. Wato abu ne wanda in baka san darajar shi ba, ba za ka ba shi muhimmanci ba. Amma da a ce mutane sun san amfanin waɗannan abubuwan ga ɗan adam, musamman abin da ya shafi rayuwa, jin daɗinta da abubuwansu. Wallahi da ka je ka dinga zuwa ma musamman kullum sai ka samu, in ba a karanta ma wani baiti ba ko wani babi ba, ba za ka ji daɗi ba. To saboda haka wannan bincike za mu yi shi in brief. Ma'ana za mu yi bincike dangane da abin da ya shafi Aishatu da Nasiru. Sakamakon dalilin da ya sa muka rubuta a littafi saboda ba ma nan, amma ayyukan da muke na samun lada babu wanda ya ɓace mana tun da a kanmu yake. Ba kuma sai mun duba littafi ba, mun haddace, Allah ya sa mun kiyaye abin da ya sawwaƙa. To ita Aisha nari ce a mazhaban karatun da ya dace da harrufa. Sannan kuma Nasiru ma'i ne. To kenan tsakanin wuta da iska, ina ta faɗa muku babu halaƙa. In an zo kan nari, hawa'i, ma'i, turabi. To kuma akan ɗabi'an ma'aurata sai aka yi alaragab. Aisha dai ina ganin in ban manta ba ita nari ne na biyar a harufan da muke fidda su a namu ɓangaren. Domin akwai mashirik, akwai magarib, ma'ana akwai gabas, akwai yamma. Dukkanin masanin hisabi da falaki ya san wannan da ramli. To bayan wannan kuma Nasiru da Aisha an samu saɓanin ɗabi'a, sai kuma ya zo ya zama abin da zai dinga wahalar da auren nasu rashin fahimta. Ba za ta fahimce shi ba, ba zai fahimce ta ba. Kuma kullum za ta ga kamar so yake dinga tona mata asiri. Sannan kuma za ta ga in tana da 'ya'ya kamar bai damu da 'ya'yanta ba. Sannan kuma za ta ga kamar yana yawan yi mata careless. A'a, ba careless yake miki ba, kuma yana da kwanya. Yana da kwanya sosai. To amma sai dai shi ma'i ne, baya tsaye da hankalinsa guri guda, ba a gane soyayyar Nasiru. Eh, ba ƙaramin masanin ilimi ba ne kai, wallahi za ka iya gane ɗabi'an masu suna Nasiru. Kuma suna da wuyan sha'ani, amma kuma in ka sa abu a ransu ko suna so su yi da kai, to nan fa ɓangaren ko ba wanda ya isa ya hana su. Amma ran da suka ce sun barka kuɗo, to dole ma a bar wannan mu'amalar. To saboda haka su ma'i ne, kuma ma'in na gidan ƙamar. To saboda haka 'yan uwa, wannan ɗabi'a aka yi aure wannan ma'aurata, sannan abin da zai ba da na haɗi ɓangaren auren in an haɗa auren huɗu ne nan ma again. To kaga a nan gurin amma baƙiya an samu aure ne wanda ya kyau. Saboda mutane da yawa suna son aure wanda zai zama misali a ce auren huɗu, irin waɗannan dai wanda suke zauji ba fardi ba. To saboda haka wannan aure akwai jin daɗi, akwai samun kuɗi a wurin Nasirin, amma kuma da shi da ita ba za a taɓa samun fahimta ba. Sannan kuma shi zai dinga ganin ta cika zuciya, zai dinga ganin ta cika salo, zai dinga ganin kaman tana takura ma rayuwarsa. Ko ƴan uwana, mu dinga tausaya ma mata, shi yasa muke ta daɗa fito da waɗannan abubuwan. Wallahi akwai abin da kai da matarka ma in baka ce ki dinga min kaza ba, ba za ta yi ma ba. Ba kowa ne yake da gifted ɗin tunani wanda in yana so ya amfanar da kai zai biyo ta hanyar da ya dace ba. Saboda haka ƴan uwana, mu yi haƙuri, mu kyautata wa zukatanmu buƙatu domin me? Mu fahimci menene ɗabi'armu, don ɗabi'a na taimakawa mutum a gurin sanin kowane lamari na duniya. Ɗauka ga ɗabi'anka Hausa ce, sai ka je garin kuma da ba a Hausan, kai ko baka yi irin karatun garin ba. Ka je ma kai Bature ne, ka je kamar irin su France ko wasu gurare da ba su da halaƙa da Hausanka in ba Allah ya yi gamdakatar ba. To saboda haka duk irin waɗannan abubuwan za a yi ta samun matsala ba, amma kuma auren madarashi za a haifi wasu irin 'ya'ya, ga hanci, ga sura, ga jiki mai kyau, kai kunnensu ma Daban yake tafiya. Na rantse da Ƙur'anin Malam Hashimu. To ‘yan uwa, ku yi haƙuri, sannan kuma ɗabi'an ba ta ƙare ba. Shi kuma Nasiru zai ga Aisha tana da wani irin kishi, kuma suna da shi, kuma ba sa ɗaukan nonsense. Yanzu za su yi maka abin da ba ruwansu. Eh, to san haka muna baka haƙuri mai wannan, in Allah ya sa kai gamdakatar da wannan karatu, to don Allah kai haƙuri, kai ma Aisha ɗa'a, ka bi ta a hankali. Dama kai mai sauƙin kai ne, ita kuma nari ce, kai ma ini. To don Allah don Annabi a yi haƙuri a zauna lafiya. Auren mai kyau ne, shi yasa yau ba sai mun faɗi ga addu'ar da za a yi a cikin wannan aure domin samun matsaloli ba, sai dai na rashin fahimtan masu irin sunayen, kuma sai su nemi ma'abota fannin su fitarwa da mutum. Lalle akwai harafi wannan a sunayen ma kana addu'a da shi, wallahi za ka fi samun biyan buƙata a haruffan sunanka ba. To Allah ya kyauta, masu yin abubuwan da ba su fahimta ɗin ba kenan. Za mu tsaya a wannan, kuma a karatunmu na gaba sai kuma Allah ya kai mu za mu ci gaba, za mu ɗora daga wannan makaranta ta mu insha Allah.